Wata jarabawa ana jinkirtawa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa zazzaɓi da mutum zai na kwana ɗaya, kankarar ƙananan zunubai na shekara ɗaya Allah ta'ala zai mishi. To da Annabi ya ce bala'i, jarabawa za ta samu mumuni namiji da kuma mace a karan kanshi, rashin lafiya ne ko na makamancin haka. Sannan Allah ta'ala ya ce wata jarabawa za ta samu mutum ne a 'ya'yan shi, 'ya'yan ne ba lafiya, ko kuma 'ya'yan ana aihuwa suna rasuwa, ko kuma ma Allah ta'ala bai ba da 'ya'yan ba, ko kuma ya ba da, kana ta ƙoƙarin ka amma yara sun kasa zama na gari. Jarabawa ce. Annabi Nuhu alaihi salam da yake mai haƙuri ne, mai juriya, mai jajircewa, shekara 1000 ba shekara 50 yana wa'azi. Amma sai Allah ya jarabe shi a gidan shi, matar shi bata musulunta ba, babban ɗan shi bai musulunta ba. Annabi Ibrahim alayhi salam korar shi aka yi daga gari, aka jefa shi a wuta. Amma ku lura ku gani, duk wanda ya haƙuri, in ka ji Allah ya ba da labarin shi Alƙur'ani, sai ka ji ƙaramin sakamako ne samu a nan duniya. Me yasa ake cewa ƙaramin sakamako? In aka auna shi da abin da zai samu a gobe a wurin Allah. A rayuwa Allah ta'ala ya jarabi sahabbai, ya jarabi tabi'ai, ya jarabi bayan Allah na gari. Me zai hana kai ma ya jarabe ka? Gwargwadon imaninka, gwargwadon da Allah ta'ala zai jarabe ka. Sannan mu sani, yan uwa masu daraja, duk wanda Allah ya ba wata jarabawa, to kada ya yanke ƙauna. Allah ya ga damar ya amshi kaɗan a wurinka domin ya baka abin da ya fi wannan yawa. Wannan a cikin Qur'ani mun gani, a hadisai mun gani. Mu ɗauka Annabi Yusuf alaihi salam, yaro ne ɗan ƙarami a wurin mahaifin shi lokaci. Baban shi yana son shi, har dangin shi ko mu ce ƴan uwan shi ta gano haka. Da kan suke magana cewa muna da yawa, amma babanmu da Yusuf da ɗan uwan shi su yake so. Lalle babanmu yana kan ɓata mabayyani. Daga ƙarshe Allah ta'ala ya jarabe shi, ƴan uwan suka ɗauke suka jefa shi rijiya. Amma zakaran da Allah ya nufa da cara, to ko ana mazuru ana shaho sai ya. Aka fito da shi daga rijiya, jarabawa ce. Ɗan annabi, jikar annabi, baban shi annabi, kakan shi annabi, kakan baban shi ma annabi. Aka zo aka saida shi a matsayin bawa, wata jarabawa kenan. Aka zo gidan mai gidan shi, ya ci gaba da rayuwa. Allah ta'ala ya jarabe shi da matar mai gidan, na ma Allah sa ya cinye jarabawa. Daga ƙarshe aka ce kai, mun san baya da laifi, amma a kai shi gidan kaso. Matar ta dage akan cewa ko dai yayi abin da take nema da shi ko kuma ta sa shi kaso. Yace rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Ya Allah, in je gidan kaso, in zama dan kaso, shi na fi so sama da in yi abin da suke nema in aikata. Ya zauna gidan kason nan ba wata ba watanni ba, shekaru masu yawa. Malamai suka ce bida kalmar da aka yi amfani da ita shine daga 3 zuwa 9. Falabisa fi sijni biɗa sinin. Ba laifin baki ba na fari, domin Allah ya nuna ma jarabawa. Wani lokacin Allah ta'ala sai ya jarabe ka da makiyin da yana ma keta, bai sani cewa ɗaga kai ke yi ba, yana ma hanyar zuwa inda Allah ta'ala zai ɗaga ka ne. Sun raba shi da wurin baban shi, sun raba shi da wurin mahaifiyar shi, amma daga ƙarshe bayan shekara 40 da suka haɗu da baban, sai ya zama ba ya zo a matsayin Yusuf ba ne, ya zo a matsayin Annabi Yusuf. Bai zo a matsayin talaka Yusuf, ya zo a matsayin shi na Azizu Misir, shugaban Misir ga baki ɗaya. Allah ya bashi annabtaka, Allah ta'ala ya bashi shugabanci, Allah ya bashi ilimi, Allah ta'ala ya sanar da shi fassarar mafarki, Allah ya bashi mulki. Duka wannan da yake nuna ma jarrabawa tana iya zuwa wa ɗan adam, a ɗauki wani lokaci ɗan adam bai ga canji ba, amma kai haƙuri, inna Allah ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Ba wani tsanani da zai dawoma, domin Allah ta yi inna ma'al usri yusra. Wani abu Allah ta'ala ya kaddara ma wani zai yi kuɗi a ɓangare kaza, amma da Allah ya kaddara sai fara kasuwa ta ɓangare kaza. Yanzu yau jaraba da muka samu kanmu a garin Difa, ƴan uwanmu da suka yi asara, jaraba mu ce ga baki ɗaya. Domin wanda zai zo shago domin sai nema abu bai samu ba, shi kanshi jaraba ta shafe shi. Domin kai ne a anguwar ku kake nema abu aka ce babu, ba mamaki sai ka biya kuɗi na kai ka zo. To sai ka zo kasuwa aka ce babu, ba mamaki sai ka jira an kawo daga wani gari, kai ma abun ya shafe ka. Idan wani ya samu alheri na kowa ne, lalle shi ne mai abun, amma wanda za su amfana shi masu yawa ne. Haka idan jarrabawa ta zo ta shafi wani, shi ne ta shafa kai tsaye, amma abin da mutane za su shafi ko su cutu, mutane suna da yawa, Allah ta'ala kaɗai sani. Da haka ƴan uwa masu daraja, Allah cikin hikimarsa yana iya amsa kaɗan daga wurinka domin ya baka da yawa. Sannan abin da ba a so shi ne kaka yanke ƙauna. Kuma duk yanda rayuwa ta yi tsanani, kada ka ga yi magana da bata dace ba game da Allah.
Kuma kada ka yi fatan bala'i ya faɗa ma. Duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk bala'in da ya samu mutum, la yatamanna ahadukum al-maut li durrin asaba. Kada ɗayan ku ya fatan mutuwa saboda wani bala'i da ya faɗa mishi. In kana lahu da fa'ilan, in ya zama dole sai ya faɗa, to ya ce Allahumma ahyini in kanat al-hayatu khayran li. Ya Allah, ka raye da ni in rayuwa ita ce alheri. Ya Allah, kuma karɓi raina idan mutuwa ita ce alheri. Malamai suka ce galiban wannan hadisin ya fi fadawa ga mutumin da ya shekaru yana jinya, nashi ya ƙare, na ƴan uwan suka ƙare, masu jinya shi suka gaji, ko shi wannan kada ya fata mutuwa. Allah ta'ala yana gaji, yana gani, ya san halin da kake ci. Haka dukkanin jaraba da za ta samu ɗan adam. Mu ɗauki misali wannan sahabi Abdurrahman ɗan Auf. Abdurrahman ɗan Auf mai kuɗi ne a garin Makka, amma da zai yi hijira ya je Madina, mutanen Makka suka ce ba za ka ɗauki kuɗin garin mu ba ka kai ma Muhammadu ku ci gaba da addini, domin su ba sai da annabi ne ba a lokaci. Ya bar dukiyar da yake da, ya zaɓi ni, ya san cewa Allah da ya bashi a Makka shi zai iya bashi a Madina. Ya kamo hanya ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'akha, haɗa yan uwantaka ba ta jini ba, ta addini, tsakankanin Abdurrahman ɗan Auf da kuma Sa'ad bin Rabi al-Ansari. Sa'ad bin Rabi ya kirawo Abdurrahman ɗan Auf, ya ce kai ɗan uwana ne, daga yau ina so zan raba ɗayan abubuwa guda uku in baka. Ina da mata guda biyu, zan sa su su yi ado, ka zo ka ga wanda ta yi ma, ka gaya mini in saka ka aura. Sannan gidana yana da faɗi, zan raba gida biyu, rabi naka ne, rabi nawa ne. Sannan dukiya ta zan raba ta biyu, in baka rabi, ni ma in ɗauki rabi. Abdurrahman Dawo sai ce barakallahu laka fi malika wa ahlika, dullani ala suq. Allah ya ma dukiyarka da iyalanka albarka, riƙe kayanka, nuna mini kasuwa. Cewa nuna mini kasuwa, ba suka ce gwada mini ina ne hanyar kasuwar garin ku. Fasara ta farko, dullani ala suq bi ma'ana dullani ala tujar, gwada mini yan kasuwan da suke ba da kaya sari a sai da a kawo musu kuɗi. Dullani ala suq, gwada mini menene ke tafiya a kasuwa. Abdurrahman Auf da ya je da dako fara, mai kuɗi daga cikin masu kuɗin Makka, sai gashi ya zo yana dako a ina? A Madina. Dan shekara kaɗan haka Usman Ibn Affan, talakan shi ya baro, mai kuɗi ne a Makka, amma ya baro ya zo Madina. Sai da ya kai wata rana za a je yaƙi, ya ba da raƙumi 900 da doki 100, duk wanda zai hau sai da ya bashi guzuri, abin da zai bari a gida da kuma abin da zai riƙe za a je yaƙi. Annabi ya kalla ya ce ma zarra Usman ma fa'al ba'da yau. Duk laifin da Usman zai yi wa Allah bayan wannan alherin da zai yi, ba zai hana shi shiga aljanna ba. Mahallu shayi shine wa'annan sun san cewa Allah ne yake badawa, sai Allah ta'ala ya ba su. Abin da ya kamata kullum mu doka akan mu, Allah ta'ala ya ce ana inda zanni abdi bi fal yazunna bima sha. Ni ina nan inda bawa na yake zato na. Dan adam yayi wa kanshi zato abin da ya ga dama. Baka da lafiya kake zaton Allah zai warkar da kai, zai warkar da kai. Baka da ne kake zaton Allah zai baka, zai baka. Abin da ya kamata kawai shine kai ka kyauta zatonka, Allah zai baka. Wata ɗaya, shekara ɗaya, a Allah ya san wanda lokaci ya kamata ya baka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam garin Makka koro shi akai. Ran da zai ta yana kallon garin sai da ya jiyo ya ce la anti ahabbul biladi ilayya, Makka ke ce garin da na fi so. Laula anna qaumaki akhrajuni minki ma kharajtu minki abada, ba dan mutanen ki sun fitar da ni ba da ban bar garin ba. Da annabi ya ci gaba da zama a nan, zai ci gaba da zama ne a matsayin shi na ne ɗaya daga cikin mutanen garin Makka kawai. Amma da ya hijira bayan shekara 8, sai gashi Allah ta'ala ya bashi mulkin Makka. Amma da yake ya danganta al'amari ga Allah, da ya zo bai daga kai ba, sai ya sadda kanshi. Wani lokaci har goshin shi yana taɓa sirdin raƙumar shi, domin ya nuna cewa mai ba da mulki shine Allah, kuma shi ya bashi. Mahallin shahid shine cewa Allah na iya amsa abu a wurinka in kai haƙuri, wani lokaci ya zo baka wanda ya fi wannan. Wani lokacin kuma Allah ta'ala zai amsa ne saboda ya san in ya barka a irin wannan yanayi ba lalle ba ne ka iya samun lahira. Wani kuma Allah zai amsa, ya amsa a hannun shi amma ya ba ƴaƴan shi. Abin da ya kamata ɗan adam ya tuna shine cewa ko mutum ne ya baka aran gida ka zauna, baka haya, baka komi, duk ran da ya buƙata godiya ya kamata ka yi mishi. Barantana Allah bai baka tsawon shekaru, ya baka abin da bai ba wasu ba, ran da ya amsa godiya kamata ka yi, kuma Allah ya alƙawari zai kara masu godiya. Allahumma hadina fi man hadayt, wa afina fi man afayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma a'tayt. Marasa lafiya daga cikin Allah ka ba su lafiya, wanda suka riga mu rasu Allah ka yafe musu, idan su ta zo samu cika da imani. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu da ƙasashen musulmi baki ɗaya. Waɗanda suka yi asara wannan gobara, ya Allah ka ba su abin da ya fi wanda suka rasa, ka sanya mishi albarka. Ya Allah ta'ala ka sanya zama to kafara ne da zunubansu. Ya Allah ka sa ya zama to sanadiyar ɗaukaka duniya da kiyama. ربنا إننا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة.